وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda shi ne mai kowa mai komai, kuma cikin yardarsa da ikonsa ya sake maidon wannan rana ta Juma'a wacce take idi ce ga musulmi. Alhamdulillah, idan ba a manta ba, makon da ya gabata malam ya mana huɗuba akan muhimmancin wayannan ranaku na 10, kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja, wanda ke yanzu ga cikin yarda Allah a kusan sun kusan tafiya, don sauran kwana 2 ne kawai rage. In Allah kai mu gobe Arfa. Wannan rana ta gobe wadda ta kama Arfa, idin duniya gaba ɗaya na musulmi, rana ta mai muhimmanci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kwadaitar da mu akan ba abinci wannan rana, mu da muke nan gida ba ma cikin aikin haji. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce mutumin da ya abinci wannan rana, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kankare masa zanubai na shekara 2, shekarar da ta wuce da kuma shekarar da za ta zo. Dan haka kaga kada mu wasa da wannan falala mai girma wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu a bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, to bayan an gama wannan Arfa wadda za a yi gobe, to sai mu kuma da muke nan gida ko dukkan musulman duniya za su sallaci idi ko Allah kai mu ranar Lahadi. Ita wannan sallar idi sunna ce wadda ke mai ƙarfi, suna cewa sunna wajiba ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya umarni da ayita da kuma ayyukan da ake a ciki na layya. Allah na ya ce inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yana cewa wa dhakara isma rabbih fa salla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallar idi guda biyu, yayi sallar idi a guda biyu, wanda lokacin da ya je Madina ya samu mutanen Madina suna wasu idin su, sai ce to mu ma Allah ya musanya mana wannan idin nasu da idin mu guda biyu, shine inda idi wanda za a yi bayan an gama azumi, ana ce mai idil fitr, wato idin shan ruwa bayan an gama azumi, da kuma idin da za a yi wanda Allah ya kai mu jibi zami, shine wanda ake ce mai idil adha, mana idi wanda ake yanka dabbobi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da ayita, kuma ya yi umarni cewa a fita kowa da kowa, manya da yara da mata da tsofaffi da masu ƙarfi, kowa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a fita zuwa wajen wannan sallar idi. Sannan sallar idin nan lokacinta shine lokacin da rana ta fito ta dago. Lokacin da rana ta fito ta dago. Sallar idin adha ana san a dan gaggauta ta, ana saboda sunna ne wanda ya layya ana san bayan an sauko idi ya dawo gida, ba a san ya ci abinci, ba ce wajibi ba ne ko farilla, a sunna ne, an soye haka, kare ya ci abinci sai ya dawo gida yanka abin yankansa, ya ci wani abu daga cikin abin da yankansa, cikin ragonsa ko dabbarsa da ya yanka. Aka ce an so ya ci an tara daga ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya sunnanta mana wannan. Dan haka aka ce idin adha ana yin san a yi ta da wuri, idil fitr kuma ana san a dan jinkirta ta, shi kuma saboda wanda zai je idin shi ma ana son ya ci abinci kafin ya tafi. Wannan shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, daga cikin abubuwan da ake so a wannan idi, ana son dai mutum ya yi wanka, ana ce masa wankan zuwa idi, shi ma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya yi wanka ya sa tufafinsa mai kyau, in yana da sabon tufafi ya sa, an kuma bai da shi ya sa wanda ke wankakke mai tsafta, sannan ya sa turare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Anas Allah ƙara masa yarda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu a sallar idi mu sa tufafi mu mafi kyau, sannan mu sa turare wanda muke da shi, sannan kuma mu yanka dabba wadda muka samu.
Wannan shi umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai bayanin da muka kuma, an so mutum ya ci abinci kafin ya fita idan sallar Idil Fitr ce, in kuma sallar Adha ce, an san mutum ya kama bakinsa sai ya dawo sai ya ci. Sannan an so tafiya idin nan mutum zai tafi ne yana kabbar bari: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ka tayin kabbara haka har zuwa masallaci. Sannan an so kuma hanyar da ka bi in za ka dawo ka canza hanya inda halin hanyoyin. In kuma hanya ɗaya ce ka je ita ka dawo ba laifi ba ne idan da hanyoyin da dama. Wannan shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wadhkurullaha ko fi ayyamin ma'dudat, dinga ambatan Allah a cikin wannan kwanaki ƙididdigaggu, suna ake ce masa ayyamu tashrik, kwanaki guda uku na sallah da kashe garin sallah da kuma kashe garin sallah. Za ta ambatan Allah duk sallar da aka yi, ana san sallar ta farilla, ana san mutum ma ya kabarorin nan. Wala tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, haka Allah ce. Na'am, sannan an so na'am, an so wannan kabbara. Sannan yadda ake sallar, an je masallaci, sallah ce wadda ake ba a yi mata kiran sallah, ba a iqama. Eh, za a zazzauna, da kaje za ka zauna ne ka jira zuwan liman. Eh, shi kuma liman yana zuwa zai fara sallah, sai ya gama sallah sannan za a yi huduba. Sannan sai kuma yadda ake sallar, a raka'a ta farko ana son a yi kabbara bakwai ko hada takbiratul ihram. Eh, raka'a ta farko za a kabbara guda bakwai, takbiratul ihram. In an daga hannu kabbara harama kenan. Wasu malamai suka ce kowace kabbara sai an daga mata hannu, ko kabbara farko za a daga hannu. Wasu suka ce in ka daga hannu kowace kabbara ma ba laifi, in kuma ka tsayi akan kabbara ta farko ka daga hannu shikenan. Haka nan raka'a ta biyu kuma zai zama kabbarori guda shida hada kabbaran miƙewa tsaye. Haka haka aka so ayi. To idan liman ya zo zai fara sallah, sai ya gama sannan sai ya huɗuba. To huɗubar da zai yi, ana son mutum ya tsaya ya saurara. Kada ka ce da ka gama sallah za ka juya ka tafi. A ana son ka tsaya ka ji wannan huɗuba da liman zai yi. Domin ana son liman a cikin wannan huɗubar zai wa'azi ga mutane kan su ji tsoron Allah, su gyara ayyukansu, su gyara alaƙar tsakaninsu da ‘yan uwansu, sannan kuma su kiyaye dokokin Allah daga cikin nan. Malamai suka ce kabbara farko an so liman ma ya karanta Fatiha, ya karanta wata sura, Musabbih isma rabbikal a'la ko Suratul Ghashiya da sauransu, ko kuma abin da ya saba gare shi. Ana san da ya karanta ɗaya sura mai tsawo saboda wasu kila za su makara dan su samu wanda suka taho daga nesa. To daga nan bayan an gama an koma gida, sai kuma abu na biyu wanda yake sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine layya. Eh, layya shine dabbar da mutum zai yanka dan neman kusanta zuwa ga Allah. Ana yankawa ne dan neman yarda Allah. Allah ce lan yanala Allah duhuma wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Abinda Allah ke so a wannan yanka shine tsoron Allah. Kada kai dan alfahari wani nuna isa ko kuma dan kai wani gori, kar kai wannan ka ce shi bai baka kai, a kai dan Allah ne kawai. Da ma sunna ce wajiba ga mutanen gida, eh, mutum da iyalinsa. Mutum ya samu ya yanka rago ɗaya ko abin yanka ɗaya ya ce shi da iyalinsa. Eh, sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Ayyub al-Ansari ya ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗayan mu daga cikin mu yana yanka abin yankansa a kansa da kuma iyalinsa. Kaga ya halatta kai hakan. Ba ce ma kowa sai ka yanka mai ban, kuma kana da halin kowa ka yanka mai shikenan sai ka yanka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da yanka na layya ya ce babu wani aiki wanda ɗan adam zai yi a wannan rana wanda Allah ya fi yake soyuwa ga Allah, mana wanda Allah ya fi san shi fiye da ya zidda jini. Eh, domin wannan dabba da ka yanka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama ce za ta zo da ƙawanninta da gashinta da dukkan abin da ke jikinta. Sannan wannan jinin da kake yankawa, kafin ya soka Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka lada, ma'ana yana da matsayi a wurin Allah. Sai manzon Allah ce bayan kun yanka kuma shikenan sai ku ya halatta ku ci daga wannan abin yanka, abin da ka yanka ka ci, ka ba da wani sadaka, ka ba da kuma wani kyauta. Sannan malamai suka ce dabbar da ake so a yanka shine rago. Ragon nan shine wanda ya kusa shekara ko kuma ya shekara. Ma'ana kenan wanda ya kosa, wanda shine wanda ya sana shekara ɗaya ko kuma ya kusanta shekara ɗaya. Idan kuma za ka yanka a sa ne, shi kuma sa an fi so wanda ya kai shekara 2, wanda ya kai shekara 2 daga nan abin da ya sama. Idan kuma za ka yanka raƙumi ne, an fi son ka yanka wanda ke shekara 4, ya wuce shekara 4 ya shiga cikin shekara ta 5. Sannan cikin dabbobin nan ana son ka yanka masu lafiya, ba a son ka yanka mara lafiya ko kuma wadda take da illa, amma ta kare ko kafanta ya cire ko kuma wata ke ramamma ce ba ta da lafiya, duk ba a son ka yanka irin wannan. An ba son ka yanka lafiyayya ƙosassa wadda take da cikakken lafiya. To sannan bayan haka ranar sallah rana ce ta farin ciki. Ana son bayan mutum ya dawo idin nan ya yi layyarsa, to kuma ana son mutum ya yi ziyara. Yana da halin zuwa ziyara ga 'yan uwa ko abokai, ya kai musu ziyara. In zai je ziyarar nan yana taya musu da wani abu daga cikin abin da ya yanka na layyan nan, don ya daɗaɗa masu rai, ya sa masu farin ciki. To malamai suka ce shin wanda yake ba musulmi ba ne shi ma za a iya bashi naman layyan nan? Wasu suka ce eh, za a iya bashi, tunda naman layyan ka dama za ka iya kasa kashi uku, wanda za ka ci da wanda za ka yi sadaka da kuma wanda za ka yi kyauta. Shi kana iya bashi ɓangaren wanda za ka yi kyauta da shi. Eh, wannan shi ne. Allah samu dace. Sannan malamai suka ce mutum kuma ya guji cin bashi. Ba a ce an tilasta ma sai ka ci bashi ba ka yi layya. A ka yi layya da abin da kake da shi na yalwarka. Ka yi layya da abin da kake da shi na yalwarka. In kana da halin yi ka wadatu sai ka yi, in kuma baka da halin yi ba a matsa ma aka ce sai ka ci bashi ba ka yi layya, dan ba a cin bashi a layya. Sannan kuma aka ce malamai suka ce layyan nan kamar yadda gida ɗaya za su iya taro akan dabba ɗaya, haka nan ana iya samun jama'a su taru su yanka abin da ya kamar sa ko saniya, mutum huɗu ko biyar ko zuwa bakwai su yanka sa ɗaya a matsayin layyarsu. Sannan malamai suka ce wannan dabba da aka yanka ba a ba wanda zai aikin namar cikinta akan matsayin an biya shi. A ba shi wani a ce kamar a ba shi kai a ce shi ne kuɗin ka da kai na aiki, a kamar ka saida kenan, don ba a saidawa. Eh, sai dai a biya shi kuɗin aikin shi daban, sannan kuma an za a ba shi wani sadaka daga ciki ya halatta a bashi, amma ba za a bashi ba a matsayin cewa an biya shi. Duk wannan abubuwa ne wanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kantar da mu dan mu koyi da shi, dan mu samu kusanta zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, ina ganin galiman ya iso, a haƙuri za mu takaita nan. Da fata abin da muka karanta Allah ba mu ladarsa, wanda kun ga kufi Allah Tabaraka wa ta'ala ya gabata mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.